Abinda kuma Iran ta yi biɗa ne, daidai ke da bikin gala. Ba inda aka ce a zuwa aje gawa, duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta. Babu.
Irin tarayen ɗan karatunka a kyalle a cikin cokali, wawa, wai ka zo ka yi zaune kana cewa wai kai baka taba kai awa mi ka sani, mi tura me sani addini? Jahili kawai. In baka taba gani ba sai zan babu shi. Mi ka taba gani? Mi kan leƙa? Mi ya sani? Ina ya leƙa? Littafi na ka karanta?
Babu. Ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. Ku ka taba ganin addini ko da ra'ayi? Ku kawo mana ko nusus naku na Shi'a inda shugabannin ku suka ce ayi wannan, haka tsarin binnewa yake. Kuma babu, da ka kuka yi. To ba yadda za addini ya zama son zuciya, ba yadda za addini ya zama da ka.
Al'alamu al'aliya, inda kaga jaɗin nan, to nan ne aka yi magana jama'a na shigowa suna yin karatu akan gawa Ibn Taymiyya, kuma ba maza ɗaya sun kai ba, hadda mata sun zo sun yi karatu a gawa Ibn Taymiyya. Ashe a aza gawa a dinga zuwa ana karanta ma Qur'ani, yan salafiya sun yi, dan uban shi bai isa yi wa'in ga zama dan salafi ba. Amma abu mai kyau da yace bai sani ba, to gashi muna sanar da shi. Ga wani littafi nan, bari in gwada mashi. Kun ga shi? Kaga littafin? Bari mu karanta sunan shi dan yana da kyalli da yawa. Sunansa Alqaulu Aljali fi tarjamati Shaykh al-Islam Taqiyuddin ibn Taymiyyah Al-Hanbali. Kaga wannan littafin?
Na'am.
To littafai ne aka hada na falaloli da manaqibu na Ibn Taymiyyah. Akwai littafin da ake kira Al'alamu Al'aliya, duk an haɗa littafan wuri ɗaya ne. To a wannan littafi Al'alamu Al'aliya, bari mu ɗan karanta mai wani abu tun da ya ce bai taɓa gani ba, ya san cewa shi jahili ne, kuma ba wai duk abin da baka gani ba babu shi. Mi yayi kaɗancin abin da ya sani duniya, mi yayi yawan abin da bai sani ba, wanda har za ka zo ka yi zaune yana banda wauta, wai ka ce baka taɓa ganin an yi ba. To in baka taɓa ganin an yi ba, shi dalilin babu wannan abin. Idan baka taɓa ganin an yi ba, sai ya zama shi kenan wannan abin babu shi. To a wannan littafi na yan salafiya, sunan littafin Al'alamu Al'aliya. Al'alamu Al'aliya, a wannan littafi nashi ya zo da maganar wafatu Shekul Islam Abil Abbas Taqiyuddin Ahmad bin Taymiyya. A wannan wurin ya yi magana yadda ake zuwa ana shiga a gun Ibn Taymiyya a wajen gawa tai. Ya ce ana karanta Alƙur'ani, in wannan ya karanta ya ƙarasa, wannan ya tafi, kuma hadda mata sun zo a wannan jinaza ta Ibn Taymiyya sun karanta Alƙur'ani. Kenan kaga jahilcin shi ne, dan ya zan shi jahili ne, ka fahimta? Shi ne dalilin da yasa bai gani ba sai ya yi inkari, ya ɗauki, an gane, ya ɗauki kenan duk abin da bai sani ba babu shi. Ga abin da ke cewa, mu ɗauko wannan wurin. Bari in yanko wajen, bari mu yanko ya inda ke magana lokacin da yake tsare bi qal'ati Dimashqa bil qa'a allati kana mahbusan biha, wa hadara jam'un kasiran fil qal'a wa azina lahum fi duhuli alaihi. Yace aka yi izini ga mutane da Ibn Taymiyyah mutu suna shiga a kansa. Wajalasa jama'atan indahu qabla al-ghasali, wasu mutane sun shiga gun Ibn Taymiyyah kamin yi mai wanka, wa qara'ul Qur'ana, suka karanta Alqur'ani, wa tabarraku bi ru'yatihi, suka yi tabarruki da ganin shi, wa taqbilihi, da sumbuntarsa. Sun mansarafu, sannan wannan jama'a ta juya. Sun makadara jama'atun minan nisa'i, sannan su ma taron mata ya zo, fa fa'alna, suka aikata misila zalika, irin wancan abin da maza suka yi na karanta Alƙur'ani a gawa. Ga yana ayyan salafiya sun yi. Bari mu gani in ja layi ga wurin. Oh, bari mu ja muku layi ga wurin, ga wajen, bari mu gwada ma yadda zai dan fita. Ga yana a cikin Al'alamu Al'aliya, Al'alamu Al'aliya, ga yana ne ya bari in ja mai layi tukuna. Al'alamu Al'aliya, inda kaga jaɗin nan, to nan ne aka yi magana jama'a na shigowa suna yin karatu akan gawa Ibn Taymiyya, kuma ba maza ɗaya sun kai ba.
Hadda mata sun zo sun yi karatu a gawa Ibn Taymiyyah. Ashe a aza gawa a dinga zuwa ana karanta ma Qur'ani, 'yan salafiya sun yi, dan uban shi bai isa yi wa'yan ga zama dan ba salafi ba. Amma abu mai kyau da yace bai sani ba, to gashi muna sanar da shi.